Kwance nake a kan katifa ni kaɗai a cikin ɗaki. Burana sai harbawa take kacaf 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 kacaf. Na rasa ya zan yi saboda yarinyar da muka yi alkawari da ita, Debbie, ta zo ta ƙi ta zo kuma ba ta da waya. Na tafi gidansa aka ce min ta je gidan biki. Ina kwance haka kawai sai Nusaiba Kankana ta faɗo min a cikin zuciyata. To amma na san ita babban yarinya ne ga kuma tarin kaya, tunaninta kaɗai idan mutum yayi ya isa ya sa burarsa ta miƙe. Balle kuma a ce ya ganta. Na tashi zaune ina tunanin da me ma na yi saving number ta. Na ɗauko wayan kenan ina scrolling ina dubawa kawai sai ga ƙwanƙwasa ƙofa na ji an yi. Sai na ce wane ne? Raina a ɓace saboda ina tunanin wani abokina ne, sai aka ƙara ƙwanƙwasawa. Sai ta leƙo ta haska ni da wani kyakkyawan murmushinta. Ba kowa ba ne face Nusaiba Kankana. Ina ganin ta ko na ruɗe sai na ga kamar a mafarki. Sai ta shigo gaba ɗaya ɗakin ya ɗimauce da ƙamshi. Bayan da ta shigo ne ta samu wuri ta zauna a kan wata kujera. Ta ce, "Kai gaskiya kai matsoraci ne." Na ce, "Tsoron me?" Ta ce, "Tun da na baka namba na baka kira ni ba. Ko ganin kake ba za ka iya ci na ba?" Na haɗiye yawu da ƙyar. Na kasa yin magana. Ta ce, "Ni na sani duk wanda ya karɓi namba na ci na yake so ya yi. Har da kai ɗin. Ai ba don kuɗi nake bayarwa ba. Akwai wanda ina ganin cancantar su da zaman su 'yan ƙwalisa ya sa nake ba su duri. Kamar kai ɗin nan. Kai ne na farko a cikin jadawalin wa'inda zan ba wannan." Na ce, "To, na gode kuwa." Sai a lokacin na samu ƙwarin gwiwar yin magana. Ina tashi ko tsaye sai ta ga burana a miƙe. Na tashi ne dama in ɗan kare ƙofa kawai zan wuce ta kusa da ita kawai sai ta kamo buran ta riƙe. Ai sai na tsaya cak a gabanta. Dama daga ni sai gajeren wando, ta sa hannunta ta fito da buran nawa. Ga mamaki na kawai sai na ga ta jawo ni, ta jawo buran, sai da na zo kusa da ita kawai sai ta sa burana cikin bakinta ta wani tsotsa tsuwat. Ta tsotsa tsuwat. Ta zagaya min ita da harshenta daidai wurin kan kaciyan. Ai sai na ji kamar in saki ihu saboda daɗi da murna. Sai ta ce, "Rufe ƙofan da kai niyya." Na rufe ƙofa ko ina zuwa ta tashi tsaye ta aje jakanta. Ina zuwa ta rungume ni ta ɗora min wa'innan lausa-lausan nonuwan nata a kan ƙirjina. Tana ɗora min su ta ci gaba da mulmula min kan kaciya na da 'ya'yan gwailona. Haka na dinga shashafa ta a hankali, na ɗaga mata riganta, ta ɗaga hannu. Na zare mata rigan, na cire mata rigan nono. Na jefar. Na kwaɓe mata bujanta na jefar shi ma, na cire mata ɗan tofinta na jefar. Ni ma na cire nawa muka tsaya daga ni sai ita cirko-cirko da miƙaƙƙiyan bura. Ai ko sai na sunkuce ta, ban tsaya ko ina ba sai kan katifa. Ina kwantar da ita ko ta ware ƙafafunta. Tana ware ƙafafunta na shiga tsakiya. Na fara tsotson nonuwanta yayin da burana yake kwance a kan maranta. Sai da na tsotsi nonuwanta na mummurza mata kan nan sosai. Sannan na kamo burana na saita. Ga mamaki na ina tunanin in ji ta da babban duri. Sai na ji ƙofan durin a tsuke. Nai nai in tura sai wani irin kuka na kyassa da kisisina take yi. Na tashi na je na ɗibo basilin na shafa daidai kan kaciyan sosai da sosai. Ina zuwa ko na saita daidai ƙofan durin sai ka ji suɓul ta shige. Ai kuwa na fara buga mata gwatso. Ina matsa mata nono idan na buga mata gwatso saboda na dafa hannuna a kan katifa. Na buga mata gwatso sai wani nonon nan sun karkaɗa. Haka na dingi, na dingi, na dingi can sai na ji zuru zan kawo ruwan daɗi. A lokacin ne ban dakata ba, da ƙarfi nake buga mata gwatson. Ita ma na ji gaba ɗaya wurin ya ɗauki ɗumi. Ya jiƙe da ruwa kafin in kawo. Sai da ta fara kawowa kenan sai ni ma na kawo. Haka na kwanta a kanta ni da ita muka rungume juna muka kwanta. Ba mu san sanda bacci ya kwashe mu ba. Idan muka tashi daga bacci, za mu ɗora muku akan labarin Nusaiba Kankana kashi na biyar domin wannan kashi na huɗu ne. Kar a manta a danna mana subscribe domin hakan ne zai sa kuke samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora a wannan tasha mai albarka da muke yi muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa.
Mun gode, sai na ji daga gare ku.